Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna, kashi na 29. Hayaniyar mutane da ya yawa ne ya farkar da shi daga daddaɗan bacci da yake yi. Jiya bayan ya rungume ta da kyau ne ya rufe su da bargo, zuwa lokacin jikinta ya rage sanyi. Kallon fuskarta ya tsaya yi yana lura da yadda take fidda numfashi. Wani farin ciki ne ya ziyarce shi. Ya saurin matsawa ya ɗau kayansa ya saka kafin ya gyara mata kwanciya ya fita. Hayaniya ce ake yi akan abin da ya faru jiya, inda wasu ke ganin akwai wanda ya saka Zaituna cikin ƙanƙara, wasu kuma ke ganin ƙila faɗawa ta yi ciki. Suna ganin Zuhair suka fara tambayarsa game da lafiyar Zaituna. Ya ce bata tashi ba, amma jikinta ya rage sanyi. Ko ta kan Ben bai bi ba, ya nemi a shirya musu mota za su bar wajen, zai kai Zaituna asibiti a duba ta. Ya shiga ɗakin Ben ya samu baya nan, da haka ya ɗau kayansa ya haɗa a jaka, ya fito ya shiga ɗakin Zaituna har lokacin tana bacci. Ya ɗauko wasu sababbin kaya ya fara saka mata da ƙyar saboda har lokacin bacci take yi. Yana ƙoƙarin saka mata ƙatuwar rigar sanyi ta buɗe idanunta. Muryarta da ta dashe ta kira sunansa, "Zuhair." Ya dai ji alamun ta yi magana amma bai ji me ta ce ba, don haka ya yi saurin kai kunnensa saitin bakinta yana faɗin, "Are you okay? Zuhair?" Ta sake maimaitawa da ƙyar. Dariya ya yi ya ƙanƙame ta jikinsa yana faɗin, "I'm sorry, I'm sorry, I'm very sorry, Zaitun." Sai da ya ƙarasa saka mata kayan ya ce bari ya duba ko motar da za ta ɗauke su ta zo. Yana fita ta yi ƙoƙarin miƙewa amma cinyoyinta zuwa ƙugunta wani irin zugi da zafi suke mata. Ga kanta da ke ta sarawa da ƙarfi, ganin haka ya sa ta koma ta kwanta ta jira Zuhair ya dawo. Zuhair yana fita ya tambayi masu kula da wajen, aka ce mota ta kusa isowa. Ya sanar musu Zaituna ta farka. Zo ka ga murna a idanun mutanen da ke wajen wanda ba su taɓa haɗuwa da su ba sai jiya. Ba a jima ba sai ga motar ta iso, don haka ya shiga nan ya taimaka wa Zaituna ta fito. Har lokacin babu Ben a wajen, shi ma kuma a lokacin Zaituna ne kawai a ransa, don haka ya ma manta da shi. Da ƙyar Zaituna ta iya miƙewa tsaye bayan ya taimaka mata ta fito daga ɗan ɗakin nasu. Wajen da aka fakin motar da ɗan tazara kaɗan da wajen da masaukin mutane yake. Tsugunawa ya a gabanta ya ce ta hau bayansa. Zaituna ta zaro ido tana ganin kamar ba zai iya ɗaukan ta ba, duk da kuwa ta san idan ba ɗaukan ta aka yi ba a yadda take ji, babu yadda za a yi ta iya tafiya mai nisa. Tsayuwa ma da ta yi a wajen daurewa kawai take yi. "Ki hau please, Zaitun." Wata baturiya ta ce wa Zaituna kar ta damu ta hau bayansa. Tuni an kai musu jakunkunansu wajen motar, da haka su kaɗai ake jira. Ba tare da ya damu da nauyinta ba, haka yake tafiya da ita a hankali har suka kai wajen motar. Zaituna ta lafe a bayansa tana jin wani daɗi na ratsa ilahirin zuciyarta. Bata taɓa zaton Zuhair na da sauƙin kai haka ba. A cikin mota ma lafewa ta yi a jikinsa, shi ma ya riƙe ta gamgam. Asibiti suka fara wucewa, inda ya yi wa likita bayanin Zaituna matarsa ce, sun zo yin honeymoon shine ta faɗa cikin ƙanƙara kuma ba a ganta da wuri ba, da aka ganta kuma sanyi ya kama ta sosai har ta suma a cikin ruwa, shine ya mata taimakon gaggawa. Ya faɗi hakan ne kar a binciki Zaituna a yi zargin raping ɗinta aka yi. Bayan an shiga da Zaituna ciki, ya zauna akan kujera tare da dafe kansa yana tunanin abin da ya faru da kuma abin da ka iya biyowa baya idan har ya faɗa wa Zaituna gaskiya. A haka Ben ya kira shi yana tambayar inda yake. Sai da ya ga sunan Ben ma ya sa shi tunawa ko nemansa bai yi ba lokacin da za su tafi. Bayan ya masa bayanin abin da ya faru, a ɓangaren Ben cillar da wayar yayi yana huci. Jiya kasa bacci yayi, don haka ya fita daga ɗaki ya ta tafiya sai da ya yi nisa sosai sannan ya tsaya a wajen wani bishiya ya dunƙule hannunsa yana ta dukan bishiyar saboda ya ji sauƙin raɗaɗin kishi da baƙin cikin da yake ji game da abin da Zuhair ke aikatawa da Zaituna. Har sai da hannunsa ya fara jini kafin ya haƙura da bugun bishiyar ya zauna ya fara kuka. Dan ya jima yana hana mata raɓan Zuhair tun lokacin Zuhair bai damu da addini ba ma. Akwai lokacin da suke makaranta suka je wani party har Zuhair ya haɗu da wata yarinya ya ɗauke ta da niyyar za su je gidansa su huta. Ben na biye da su yana kitsawa a zuciyarsa abin da zai yi wa yarinyar idan har Zuhair ya raɓe ta. Suna zuwa gidansu yarinyar ta ce za ta shiga banɗaki. Ya manna mata kiss kafin ya bar ta ta fita daga ɗakin.
Ya kwanta kan gado yana jiranta ta dawo. Har kusan minti 15 babu alaman za ta shigo ɗakin. Hakan ya sa ya fita don ya duba ta, amma Ben kawai ya gani a falo yana kallo. Zuhair ya tambaye shi ina Samantha. Ben ya ce ta tafi, wai ba za ta iya haɗa jiki da musulmi ba. Zuhair ya yi tsaki ya koma ciki yana jin haushin kansa ma da ya ɗauko Samantha tun farko. Ita kuwa Samantha gudun fanfalaki ta yi saboda Ben da ya tsoratar da ita da bindiga lokacin da ta fito daga banɗaki za ta koma ɗakin Zuhair. Giya Ben ya fito da shi ya yi ta sha har sai da ya yi tatil kafin ya ɗauko wani haɗinsa cikin ƙaramar kwalba ya kwankwaɗe duka. Hakan ya sa bacci mai nauyi ya ɗauke shi a wajen, duk wani sanyi ya sauka a kansa amma baya cikin hayyacinsa balle sanyin ya dame shi. Duk taimakon da ya kamata a yi wa Zaituna an mata, sun ce za su riƙe ta zuwa washe gari kafin a sallame ta.
Taimama ta yi a asibitin ta yi sallah a zaune bayan an ce mata kar ta taɓa ruwa sai gobe. Lokacin da Zaituna ta ce wa Zuhair za ta yi taimama ta yi sallah, hankalinsa tashi ya yi saboda a ɗan iya karatunsa ya san idan aka yi irin abin da suka yi jiya da dare to ana wankan tsarki kafin a yi sallah. Shi ma da ya je hotel ɗinsu ya yi wanka sannan ya rama sallolin da ya wuce shi. Malam Google ya tambaya amma bai gamsu da bayanansa ba, don haka ya kira Uncle Aliyu ya tambaye shi. Shi ma dai bai sani ba amma ya ce ya dakance shi na 'yan mintuna. Kafin ya kira, tuni Zuhair ya kira Sheikh Hassan ya masa tambayar, inda Sheikh ya ce za a iya yin taimama a yi sallah, idan mutum ya warke sai ya yi wankan. Ya kawo hadisi da ya supporting fatawar da ya bayar, don haka hankalin Zuhair ya kwanta don tuni Zaituna ta yi taimama ta fara sallan. Kafin Uncle Aliyu ya kira sai bayan kusan awa 1.5, inda shi ma ya masa bayanin da Sheikh Hassan ya masa. A asibitin ya kwana tare da matarsa wanda duk wani motsinta yana idonsa. Washe gari sai da rana aka sallame su bayan an sake duba Zaituna, aka hana ta mu'amala da ruwan sanyi, sannan aka bata magunguna na sha da na shafawa a jiki. Bayan sun koma hotel ɗin ne ya tara mata ruwan zafi ya ce ta yi wanka. Lokacin da za ta shiga banɗaki ya kira sunanta a hankali. "Zaitun?" Ta juyo tana kallonsa. "Ki yi wankan tsarki kafin ki fito." "Wankan tsarki?" Ta maimaita da mamaki. Sai da ya gyaran murya kafin ya ce, "Ba ki ga likita ya yi ta tattaɓa ki ba jiya? Kuma ni ma na kwanta kusa da ke, duk wannan zai iya sawa ki ji wani abu a ranki, so best option shine ki yi wankan tsarki." Kan Zaituna ya kulle. Ta dai yi karatu a Islamiyya daidai gwargwado, amma kuma anya wannan bayanin da Zuhair ya yi ya kai ta yi wanka? Ita fa bata ji komai ba. Ranar da za ta iya cewa ta ji wani abu da aka taɓa ta shine ranar da Zuhair ya kissing ɗinta a gym room. For the benefit of doubt dai, ta gyaɗa masa kai alamar za ta yi wankan tsarkin.
Kwana 2 suka ƙara a ƙasar, suka tattara suka koma America saboda makarantar Zaituna. Ben kam tuni ya wuce, bai bi ta kansu ba don haushin Zaituna da yake ji, yana gani kamar idan ya ganta kusa da Zuhair zai iya zuwa ya shaƙe ta har sai ta mutu. Zuhair kam duk yadda ya so ya faɗa wa Zaituna abin da ya faru tsakaninsu kasawa ya yi.
Gani yake idan ya faɗa mata za ta guje shi. Duk bayanin da ta masa na abin da ya faru har ta fita a daren ranar bai gamsu ba, don da ya duba wayarsa babu kira babu text da aka tura. Ita ma nata wayan babu text ɗin da ta ce an turo.
Sai da suka koma gidansu da ta ga Ben sai wasu abubuwan suka fara zuwa mata. Possibility na yiwuwar Ben ne ya tura mata saƙon nan da wayar Zuhair ya zamo mata 90%, idan kuma har haka ne to kuwa shi ne ya tura ta cikin ƙanƙaran. Ta dai yi shiru da bakinta bata gaya wa Zuhair komai ba don ta san ba yarda da ita zai yi ba. Yau tana kicin tana haɗa banana and avocado smoothie sai ga Ben ya shigo kicin ɗin. Haka kawai sai ya ɗau wuƙa da albasa ya zo kusa da Zaituna da ke ƙoƙarin zuba ayabar da ta yanka cikin blender. Ya ajiye chopping board ya fara yanka albasa da sauri-sauri irin yadda professional chefs ke yi. Albasar ta yanku ƙanana amma bai tsaya ba, ya ci gaba da bi yana ƙara yayyankawa. Tun Zaituna bata damu da abin da yake yi ba har ta juyo ta ce da shi yayi a hankali, zafin albasan na damunta. "Yadda albasan nan ta koma haka nake mai da duk wanda ya shiga gonata." "What?" Ta faɗa a ɗan tsorace amma bai kula ta ba sai ya ma fita daga kicin ɗin gaba ɗaya. Zaituna ta ce a ranta dole ta sake magana da Linda don zuciyarta na riya mata akwai possibility ɗin Ben na da hannu a kisan Alina kamar yadda take iƙirari, kuma abin da ya faru a ƙasar Finland shine sila. Tana gama shirin fita sai ga kiran Zuhair, murmushi ne ya suɓuce mata. Ta rasa dalili, amma tunda suka dawo Zuhair ya koma bata kulawa fiye da da. Like a rana idan baya gida zai kira ta sau uku ko huɗu yana tambayar lafiyarta.
Idan kuwa yana gida baya bari ta zauna shiru. Ko tana ɗaki tana karatu ko kallo, haka zai zo ya ce ta sauko falo su yi tare. Ina zuwa? Ballet dance. Oh, na manta. Ki dawo da wuri to. Ta amsa da to. Mr. Dawson ne sabon direba ɗinta, shi ne ya wuce da ita wajen da take koyon rawa. Har yanzu dai bata wani iya komai ba don ana kan improving flexibility ɗinta ne. Tana isa wajen, Linda ta kira ta akan ya kamata su haɗu cikin satin nan. Zaituna ta ce babu matsala, za su iya haɗuwa ranar Asabar. Awa 2 take zuwa practice na rawa a sati sau uku. Abin mamaki, lokacin da ta fito tana tunanin za ta ga motar da Mr. Dawson ya kawo ta, sai ta ga ɗaya daga cikin motocin Zuhair. Ta ƙarasa wajen tana murmushi don bata ɗauka zai zo ba. Sun yi waya lokacin tana ciki kuma bai ce zai zo ba. Shi da kansa yake tuƙi, don haka gidan gaba ta shiga. Shi ne ka zo da kanka? Ba kya so na zo ɗaukan matata ne? Kalmar matata da ya faɗa sai ya sa ta jin kunya. Haka suka tafi yana mata taɗi game da abin da ya faru a ofis. Maganar Ben da ya kawo ne ya sa ta ji zuciyarta ya yi dum. Can ta kalle shi ta ce, "Ni kam Ben ba shi da budurwa ne? Yaushe zai yi aure?" Zuhair ya yi dariya ya ce, "Me yasa kika tambaya?" "Kawai dai na ga kamar ya tsufa ne." This is America, baby girl. Kowa da ra'ayinsa. He's probably waiting for the perfect girl. A zuciyarta ta ce, ko kuma perfect guy ba? Zaituna tana wanka a banɗaki, kawai sai wuta ya ɗauke. Inna lillahi ta furta a zuciyarta, ta fara lalube har ta fito daga ɗakin. Ta gwada kunna switch ɗin banɗakin amma bai yi ba, shi sa kawai ta fito. Ɗakin ma babu wuta, don haka ta fara ƙoƙarin zuwa wajen gado saboda ta lalubo wayarta ta kunna, sai kuma wutan ya dawo. Af, ƙila matsala aka samu. Ta furta tare da juyawa za ta koma banɗaki, sai dai kuma tana buɗe ƙofa wutan ya sake ɗaukewa. Ta juyo da sauri, ƙirjinta na bugawa da ƙarfi-ƙarfi. Ta fara tafiya a hankali don ta isa wajen gado ta lalubo wayarta. Wannan karon ko da a ce an maida wutar, dole ta kunna fitilar wayarta. Ta lalubo wayar ta kunna, sai kuma aka sake dawo da wutan. Ta san Zuhair baya gida, amma kuma ai akwai wasu ma'aikata a gidan. Idan ma matsala aka samu na wutan, gara ta fita ta ji. Da haka sai ta ɗauko jallabiyar ta baƙa ta saka, ta buɗe ƙofa ta fita, still wayarta a hannu, amma ta kashe torchlight ɗin tunda akwai wuta. Tana fitowa ta kai tsakiyar stairs sai aka kashe wutan. Zuhair! Zuhair! Ben! Benedict! Chef Green! Haka ta dinga kiran sunansu, amma shiru. Ta rasa ina za ta je ɗaya, ta koma ɗaki ne ko ta sauka ƙasa ta fita waje. Da ƙyar ta samu ta kunna hasken wayarta, amma still saboda duhun da ya karaɗe wajen sai ya zamana ba ta wani gani da kyau. Tana sa ƙafa za ta taka stairs ɗin ta ji an dafe kafaɗarta, wanda ya sa ta yi mutuwar tsaye a wajen. "Zuhair, I'll kill you," aka faɗa sannan aka hankaɗa ta. Bayan minti 10 da faɗowarta sai ga Zuhair ya shigo gidan. Ya zo zai haura sama ya kalli Zaituna kwance a wajen ta suma. Hakan ya sa shi yin kanta da sauri. Sati 2 ta yi jinya a asibiti kafin aka sallame ta. Wannan karan da ta yi wa Zuhair bayanin abin da ya faru, bai yi wasa da maganar ta ba. Nan da nan aka shiga investigation, amma ba a gano komai ba. Daga ƙarshe aka saka CCTV camera a lungu da saƙo na gidan. Lokacin da ta masa maganar tana zargin Ben da abin da ya faru, bai yarda da hakan ba, sai ma ya kwantar mata da hankali da cewa tun suna yara ya san Ben, kuma shi mutum ne da ba zai taɓa iya aikata mummunan abu irin haka ba. Ta yi shiru da zancen, sai da suka koma gida ta sake tada maganar tare da faɗa masa duk abin da Linda ta gaya mata da kuma voicemail ɗin da ta saurara na Alina. Ki kwantar da hankalinki Zaitun, har yanzu baki da lafiya. Linda kuma zan yi magana da ita da kaina. Fashe masa ta yi da kuka saboda yadda bai ɗauki maganar Ben serious ba.
Lokacin da ka aure ni ka min alƙawarin kula da ni kamar ƙanwarka. An yi ƙoƙarin kashe ni har sau biyu amma babu abin da ka yi. Ben is gay, son ka yake yi kuma.
What are you saying? Ya faɗa yana kamo hannunta. Ta yafce hannun da ƙarfi ta ce,
Ni dai ka bar ni, kuma daga gobe tafiya ta zan yi tunda baka damu da rayuwata ba. Ka fi damuwa da Ben.
Zaitun, Benedict is my brother. Ki daina zargin sa. He will never hurt you.
Shikenan, idan ya kashe ni baka da asara tunda ba so na kake ba. Amma don Allah kafin ya kashe ni ka bar ni na koma wajen mommy na. Na fasa zama a nan, na fasa karatun.
Ta ƙarasa maganar tana kuka. Kissing ɗin goshinta ya ce, "Babu abin da zai same ki, babu wanda zai kashe ki matuƙar ina raye. In dai akan abin da ya faru ne, zan ƙara saka matakan tsaro a gidan nan, sannan zan kawo ma'aikata da za su dinga kwana da ke.
Ben yana ganin Zuhair ya rungume Zaituna, ya tura musu ƙofa ya bar wajen. Ya ji komai kuma ya sani akwai aiki a gabansa matuƙar bai hallaka Zaituna once and for all ba, daga ita har Linda ɗin. Yau Zaituna ta fara zuwa makaranta bayan abin da ya faru. Suna gama class, Farha ta matso kusa da ita tana mata ya jiki, ta je ta gaishe ta a asibiti har sau biyu ma. "Lover girl, ya mijinki?" Zaituna ta harare ta. "Seriously, ban san haka mijinki ya haɗu ba. Dole koyaushe ki dinga kallon hotonsa a class ai." "Ya Allah, Farha, ni yaushe na kalli hotonsa?" "Koyaushe ma kina kallo," ta faɗa tana mata dariya. Lokacin da suka fito daga class za su tafi gida saboda ba su da wani class ɗin, sai Zaituna ta fara jin hajijiya. "Are you okay?" Farha ta faɗa tana riƙe Zaituna. "Hajijiya nake ji. Ko za ki koma asibiti?" Zaituna ta girgiza kai. Sai da suka zauna na wajen kusan minti 15 kafin Zaituna ta ce su je, ta daina jin hajijiyar. Yanzu gidansu akwai ma'aikata mata biyu da Zuhair ya kawo masu kula da gidan da kuma Zaituna. Aikinsu shine ko bacci ba za su yi ba sai Zaituna ta yi bacci. Ita dai kawai ta haƙura ne, amma bata yarda da gidan ba har yanzu. Har Momi ta kira tana faɗa mata abin da ya faru. Momi ta ce ta ci gaba da addu'a, ita ma za ta taya ta. Tana zaune a library tana karatu, text ya shigo wayarta, ta ɗauka ta karanta saƙon da aka rubuta. Linda ce ta turo mata saƙo akan ta zo gidanta yanzu yanzu, ta samu wani evidence. Jiki na rawa, Zaituna ta kwashe kayanta ta fita daga library ɗin. In dai evidence akan Ben ne, to babu abin da zai sa ta zauna. The last time da Linda ta zo ta gaishe ta a asibiti, ta yarda da ita akan Ben ne ya turo ta daga States. Bata ma kira Mr. Dawson ba, taxi ta shiga ta wuce gidan Linda, tana addu'ar Allah ya sa su samu evidence ɗin da zai incriminating Ben. Ko idonsa ka kalla ka san ba shi da gaskiya. "Shege mugu," ta faɗa a fili. Yana kallo sanda ta fito a taxi ɗin ta nufo gidan, ya yi murmushin mugunta a ransa tare da tunanin once and for all Zaituna za ta bar rayuwar Zuhair. Zaituna ta danna ƙararrawa amma shiru, ba a buɗe ba, don haka ta murɗe ƙofan gidan, sai kuma ta ji ya buɗu. Ta yi bismillah ta shiga falon tana kiran sunan Linda, aka rufe mata hanci da wani handkerchief. Nan take ta fita daga hayyacinta. Mutumin ya jawo ta har zuwa kicin inda gawar Linda ke kwance a ƙasa cikin jini. Sai da ya jira minti 5 don ya san minti 10 Zaituna za ta yi ba tare da ta dawo hayyacinta ba kafin ya kira 911, inda ya sanar da 'yan sanda akan shi maƙocin Linda ne, ya ji hayaniya a gidanta, daga baya kuma ya ji ihu a zo a duba saboda yana tunanin ƙila ɓarayi ne suka shiga gidan. A hankali Zaituna ta fara buɗe idanunta, ta ƙura wa silin ido kafin cikin 'yan daƙiƙai hankalinta ya dawo jikinta gaba ɗaya, ta tuno da abin da ya faru. Miƙewa ta yi zumbur, sai kuma ta ga mutum a kwance a ƙasa, ga jini na malala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hankali ta matsa kusa da gawan, sai kuma ta ga ashe Linda ce ke kwance cikin jini, ga wuƙa nan an daɓa mata a ƙirji. Ihun da ta sa ya yi daidai da isowar polis gidan. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.